Kamar yadda kowane abu yake da ma'auni, mu mun ɗauki Leicester City a matsayin ma'aunin da yake auna ƙoƙarin team. A yau Lahadi, Arsenal suna da wasa tare da Manchester United. Bari mu yi magana akan wasan da suka yi tsakaninsu da Leicester City. Wannan shine zai zamo ma'auni. Arsenal a wasanta da Leicester City, ball possession 50-50 aka yi, a yayin da goal attempt aka samu 19, wanda on target aka samu 7, off target aka samu 8, wanda aka yi blocking guda 4. Goalkeeper Arsenal ya yi saving sau ɗaya ne kawai, kuma sun yi passing guda 462, a yayin da suka samu nasara a passing 386, kuma sun kai attacking wajen sau 100, wanda 65 daga cikinsu sun kasance masu hatsari. Manchester United a ɗayan hannun, a wasansu da Leicester ya kasance 46 Manchester take da shi, a yayin da ta yi attempt sau 9, kuma on target ɗinta guda biyu ne kacal, off target kuma guda biyar, aka yi blocking guda biyu. Goalkeeper Manchester ya yi saving sau biyu, wanda Manchester duka-duka sun yi pass guda 513, a yayin da guda 401 suka isa yadda ake so. Su ma dai Manchester a ƙoƙarin kai har su ya kai har guda 100, wanda 50 daga ciki dai masu hatsari. Based on wannan statistic da muka bayar, kun lura da cewa Arsenal ta fi ƙarfin Manchester United.